Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Yau wasu mutane in sun ganmu, wallahi sai dai kunya ta kama su. Sun san mun san abin da suka yi mana. Kowa kai sai da muka kai idza asbahta fala tantaziril masa. Idan na wuni ban nan sai ai ta buga waya, ai ana nan an kama ni, ai dama dan Boko Haram ne. Lokacin da muka tafi wancan samina, aka tafi umara da daura a Saudiya, ina can mutane sun kira ni bayan Allah, akalla mutane wanda suka kira ni sun fi mutum 20. Ce malam, mun daina ganin ka, kuma an ce mana an kama ka. Ce kware kuwa, gani dai inda nake yanzu. Akwai wanda ya ce don Allah ka sauri ka dawo. Shi abin da yake so a dai ganni ya ga waɗannan mutanen me za su ƙara faɗi. Shi 'yan Boko Haram ne. Ka ji don girman Allah, mutanen da ana tare, wani ma in ya ganka sai ya rungume ka wallahi, ya nuna maka shine masoyinka lamba na ɗaya. Ai su jami'an tsaro ai ba mahaukata ba ne, ko ba haka ba? Suna da sun san taharrukat na mutum. Yanzu ba na zo nan karatu ba, sun fi ka sanin na zo, suna nan ma zaune muna karatu da su. An fahimta ai? Waɗanda muke karatu da su, ga Malam Hassan cikin su wani ya zo ya same ni ran nan ne yake gaya min shi wane ne. Eh, daga wuri kaza muke, dama abu kaza ne malam, ka ce kaza, ka ce kaza, shine muke so. Duk ya gama maganganunsa. Ni a ran nan na san shi waye, almajiri na ne, tare ake karatu. A to tsoron ka ake ji? Ka ɗauki mu wannan karatun ka je ka kai masallacin Vila, ka ga in za mu canja wannan karatun da izinin Allah, yadda muke haka za mu. Shi yasa a muhadara da aka yi a Gimbiya Street nan Area 11, na yi ƙalubale, na ce duk wani ɗan siyasa a Najeriya da ya san ya ba mu ₦10, don girman Allah kada ya rufa mana asiri. In dai ya san ya ba mu wani abu, a dai mu ce gashi mu sa aljihu mu, kowane ne, tun daga kansila har shugaban ƙasa, ya zo ya ce ya ba mu. Ka kusan wannan magana idan ba ka da abin da ka taka ba ka yinta, don akwai inda ba ta faɗuwa. Duk wanda ka ji mun ce mu a zaɓa jiya, to kyakkyawan zato ne muka yi masa. Idan ka ga mun dawo mun soke shi, to ta bayyana gare mu bai da amfani. Don mu ko me kai, in dai baka taimaki musuluncin nan ba, ba mu ganin amfanin ka. In dai baka dafa wa musuluncin nan ba. Kuma ko yanzu ku kalla masu cewa ba da addini ake cin zaɓe ba, don Allah nan gaba duk me yanzu muke aunawa? Yanzu abin da muke aunawa, waye addinin mu zai samu sauƙi a hannunsa? Duk ba shine ba? Yau wa'annan da suka fito suna tsuwa an ce ai musulun musulun, don me suke kuka? Saboda ba su da wakili, sun ga ana iya yi ba da su ba. Ai duk bai wuce haka ba. Addinin nan ake mawa magana, ake ta addini. Duk wanda kaga ya ci zaɓe tun zamanin Sardauna har yau, dalilin addini ya ci zaɓe. Idan ku addini ya tsaya min na ci zaɓe, ban jin kunyar taimakawa addinin. To kaji a nan sai dai ku manta, rashin lafiya shugaban ƙasa ya tafi a ƙasan nan, mataimakinsa ya ɗebi mutanensa a gaggan mukamai guda shida ya zuba su gaba ɗaya. Bai jin kunya a zage shi. Ya yi amfani da wannan 'yar damar da aka bashi ya yi wa addininsa hidima, kun bai ban haushi ba, ya yi daidai. Ana ganewa ai, irin nashi ya yi daidai. Me yasa wannan bai ba? Ya ɗebi mutanensa ya zuba. Me ya haɗa rigima? Sauran coci wanda ba a ɗauki nasu ba, domin cocin kala-kala ne. To ‘yan nashi a nashi addinin ma sai a nashi cocin ya ɗauka ya sa. Waɗanda ba a ɗau nasu ba su ne suka tada suka ɗaga faci har muka gano. Wato ai inda haka ne sai a ɗauki ɗaya a nan. An gane ai? Wato bi ma'ana duk sun yadda ya ɗau nasu ya yi daidai, amma ya ɗauki nan, ya ɗauki nan, ya ɗauki nan. Amma mu fa a tafiyar haka muka ƙare ba mu samu komi ba. Yau a tambaye ka a ce mai musulunci ya samu a wannan tafiyar gaba ɗaya tsakaninka da Allah? Ka je coci su tsaya maka ka ci zaɓe a wata jiha, ga abin da za ka riƙa warewa coci, ga abin da za ka warewa kaza, ga abin da za ka, kowa ya san wannan ba bakon abu ba ne. A'a, mu har yanzu inda matsalar mu take, yau da liman zai tashi ya ce a fahimtar safa Yana ganin wane ya fi dama dama. Ba dole ba ne sai liman ya mana cikakken bayani, ta yiwu yana da sirrin da ba mu sani ba a matsayin shi na jagora. Idan ya tashi ya ce yana ganin a yi kaza, to abin da za mu riƙa gani in liman ya sha dala. Allah gyara zukatanmu. Masu dai jan kayan suna ja. Musulunci bai samun komi, bai samun komi. Kuma abin ya wuce duk da kake tsammani. Wannan wurin fa da ake magana Hajji Commission wajen addini ne ko? To ko shi dai ba a yadda an bamu ba, sai dai aka ɗauko wasu dubaru aka jefa shi can wani wuri. Kuma abin kasan bai tafiya daidai. An taɓa samun aikin hajji ya yi tsada bana? Akwai wanda sun biya kuɗin aikin hajji, na sani, sun karɓi kuɗin sto da abin ya fi ƙarfin su, an musu ƙarin da bai gaza na miliyan 1 ba akan abin da suka biya. Akwai wanda muke magana da shi ɗazu, da shi da matarsa, ya biya musu miliyan 1 da rabi rabi kusan shekara 3. Shekara 3 ana riƙe da kuɗinsa, ana kasuwanci, ana yadda a ga dama.
Ya kamata ma da ake biyo kuɗin, ya kamata, bai kamata a ƙara musu ba.
To cewa aka yi su ƙaro naira 990,000, miliyan 1 dai a takaici. Suka sake ɗaukan miliyan 1 suka bada. Dan ni ya shawarce na ce in dai kana da ita ka kulla niyya, ka yi ƙoƙari ka nemo. Ya ce miliyan 2 ba wasa ba. Na ce a dai nema. Ya buga, ya buga, ƙaramin ɗan kasuwa ne. Ya buga, ya buga, aka samu ya biya. Yanzu an tashi tafiya aikin hajjin, ya ce mutum ɗaya ana neman cin hancin 700,000, wani ana neman 500,000, wani ana neman 300,000. Ya ce kai, abin da ya kai ya fi ƙarfi na, yanzu na haƙura da aikin hajjin, tafiyar nan ba za ta yi ba malam. Na ce to sun maida ba kuɗin ka? Ya ce a'a, an ce mana mu jira sai an dawo aikin hajji a biya mu. Wai kuma wannan abin, wai in an yi magana sai a cewa ana zagin shugabanni. To mutanen kirki ne yaban su za mu yi? Kirki suka yi? Yanzu akwai sa ido a nan wurin, an saka ido kenan. Mutum nawa ne gasa a ƙasa? Jihohi nawa ne yanzu gasu nan a filin jirgi an kira su kwana 4? Suna nan zaune a filin jirgi, an kira su wajen kwana 4, 5. Mutum ya baro gidansa, ibiya kuɗi miliyoya, kuma ya zo ya zauna a filin jirgi ana wulaƙanta shi, ana cewa ba daidai ake yi ba. A'a, wai ba za a faɗa ba, an ce ba daidai ake ba. Ka daɗe ba ka haɗe mu ba. Idan baka haɗiye mu ba, wala baka ci kaɗa ba. Sai ka haɗiye mu ne ka ci kaɗa. An ce ba a daidai. Inda an samu mutanen da suka dace, tunda aikin addini ne, in Allah ya da za a samu sauƙi. Yanzu don girman Allah ka ɗauki ministirin Pantami, kar ka kalli wani abu na rayuwar Pantami, ka kalli abin da Pantami yake yi a ministirinsa. Har Turawa sun yadda ba a taɓa yin ministan sadarwa kamar Malam Pantami ba, professor. In dai magana ta saboda Allah ake yi. Idan kana da kuskuren Pantami a wani wuri, ka kama Pantami da kurakurai a wani wuri, amma aikin da aka bashi ya cancanta, ya yi aikin kuma ya iya, kuma ya yi abin da ba taɓa yi ba. Shi yasa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To kaji, a nemo wanda ya san abu a sa shi, amma ba za a yi ba. Kwaba a Najeriya, to wadda ka sani kawai ta ka sani, kuma duk ba wani abu ya kawo ta face hawan nafs. Yanzu ana dawowa a wannan siyasar, Allah kaɗai ya san waɗanda suka kira ni. Ga Malam Hassan zaune, daga wuri daban-daban, kira irin wanda baka zato, irin wanda baka tsammani. Ga guduma wanda za a amfani da shi a doki wani, ko ai bai wuce haka ba. Yanzu ana ganin za ka yi amfani, to shikenan, ku zo muna jiran. Ai ka zo ka nuna aiki, ce akwai project duk ga su, zo ka yi. In kai project, ce wannan shi ya project. In kun ji mun cewa na ya project, to project din yayi. In bai yi ba, bamu da abin da za mu tallata ka da shi, ko ba shine ba? Yayi project gashi, shikenan. Ko da yayi din ya ci zaɓen, bai yi ba, to yanzu dai yayi wani, kuma bai iya zuwa ya kwaci. Malam, mutanen mu sun wuce diya da baka tsammani. Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi abun, malam, bakin ciki kamar ya kashe ka. Ka ga yadda ake cin mutuncin addini, ana cin mutuncin masu addini. Allah ya gyara zukatanmu. To yanzu dai wannan tsoho.
Sannan ya wayi gari yana kafiri, ya yarda ya bi udinahu bi ardin min ad-dunya, yana siyar da addininsa da wasu dauɗa na duniya, da wani ɗan abin Da bai taka kara ya karya ba, zai sayar da addininsa ya karɓi wannan abu. Annabi ya ce fitina tana nan zuwa, wallahi billahi summa tallahi, fitina ta zo har ta yi nisa, sai dai ka roki Allah sabati kawai. Yanzu lokaci ne da fitina take cin karanta babu babbaka, da yanzu za ka ga mutum da imaninsa a wayi gari imaninsa ya lalace. Nawa nawa ne wanda kai za ka iya lissafa mutanen ƙwarai ne a da, sun wayi gari yanzu sun lalace, sun bar aikin ƙwarai din. Nawa nawa ne za ka iya lissafawa? Ashe kaga fitina tana da girma, musamman abubuwa yanzu ta harkoki na duniya, mutane kowa yana so sai ya yi kuɗi, sai ya yi arziki kamar yadda wane ya arziki. Da damansu sukan siyar da addinin su suwa su sai duniya. Yanzu kuwa harkar siyasa nan ba sayar da addini ake yi ba? Nawa nawa ne suke sayar da addininsu akan harkar siyasa, su sai siyasar, su sayar da addinin. Ba haka ba ne? Haka ake siyar da addinin ta kan siyasa. Mutum ya siyar da addininsa, ya siyar da jama'arsa, ya siyar da ƙabilarsa, ya sai siyasarsa da wani matsayi wanda ba zai dawama ba. Ba haka ba ne? Wani ya gwammace al'ummarsa su hallaka don ya samu wata matsayi. Ba haka ba ne? Yanzu duk wannan ƙoƙarin da ake ta yi, ana so wane ya zama shugaban ƙasa. Duk fa ƙoƙarin da suke yi, ana so a ce za a ɗauki musulmi da musulmi ya zama shugaban ƙasa. Ai ba kun ce kun matsa kuna so sai an ɗauki musulmi ba? To za ku ga irin musulmin da za a ɗauko muku. Za a nemo wanda ba zai amfane ku ba, sunan musuluncin ne kawai. Yana ganin ana yin abu ba zai iya magana ba, yana ganin ana cutan ku ba zai iya hanawa ba. Irin shi za su ɗauko. Yanzu ba ga shi ana ce muku an ɗauko mataimakin wanda zai zama mataimakin wanda yake neman shugabancin ƙasar nan daga kudanci ba, wai na wucin gadi. Duk wayannan da suke ta gwagwarmayan nan ba fa addini ne a gabansu ba, tuntuni suka sayar da addini suka karɓi kuɗinsu. Yanzu duk delegate ɗin da zai je amshi kuɗi, yanzu su wa suka gaba mana wannan musifar? Ba delegate ba ne? Sun karɓi kuɗin sun bar 'yan Najeriya da wa? Da rigima. Ba haka ba ne? Yanzu da za ka je ka bi kowa don Allah, wayannan mutanen da aka sayar kana son su ne don san ranka ko kuma kawai don dole ne? Za ga wasu da yawa don dole ne, za da suka iya. Don dole ne. Shi dai an ba shi kuɗi, delegate an ba shi kuɗi, ya siyar da addininsa, ya siyar da jama'arsa, ya siya kuma da wa ‘yancinsa. Kuma ya dawo, zai dawo, za mu ci gaba da zama a cikin matsalar tsaro da matsalar rashin wutan NEPA da sauran abubuwa. Yanzu mai sauƙi ne mutum ya siyar da addininsa saboda siyasa. Da damansu sun siyar da addininsu, sun siyar da al'ummarsu. Yau wanda ya siyar da addininsa da ya siyar da al'ummarsa abin mamaki ne? Ba abin mamaki ba ne. Allah ya raba mu da wannan fitina. Wanda za a waye gari mutum yana musulmi ya koma yarda da wata kalma kaɗai ma, da mutum zai riƙa fitowa daga bakinsa yana faɗin kalmomi marasa kan gado kan addinin musulunci kuma yana musulmi. Wannan kalma tuni ta riga ta fitar da shi daga musulunci. Annabi ya ce wannan fitina ta riga ta taho. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi.